Eh, an rabu rabuwa ta ƙarshe, ko ta yi idda ko ba ta yi idda ba, an dai rabu, ba maganar komawa. Yawwa, don haka to sai ya yanka mata ce za a ba ta gado a cikin dukiyar shi, amma bai ce za ta yi mai ta kama, tunda ba maganar koma. Ina fata an gane abin da nake yi. Yawwa. To. Yawwa. Fa haka malaha Uthman bin Affan bi mirasiha min man Affan, sai hukunta za a ba ta gado daga cikin dukiyar Abdurrahman bin Auf, za a ba ta gado. Jama'a, an gane abin da nake nufi?
Malam, ni confusion ɗina shi ne, tun da saki ta kammala, ta ga ita ba matarsa ba ce.
Yawwa.
To me yasa za a bata?
Yawwa, saboda tunanin yana son kila ya kore ta daga gado.
Ai bai san zai mutu ba.
Bai san zai mutu ba. To Allah ya hukunta mutuwa. Tun da dai manzon Allah ya hukunta cewa in dai mutum ya saki mace yana cikin rashin lafiya, to ba a yadda ba, ko da ba a ce sakin bai yi ba, ba a ce sakin bai yi ba, a'a, saki ya yi tun da yana da rashin lafiya. To amma in saki biyu ne ko saki ɗaya ne, an gane, za ta gaje shi kuma za ta yi ta kaba in ya mutu ba ta cika idda ba. In ya mutu ba ta cika idda ba, ina ba ta gane. In ya mutu ba ta cika idda ba, za ta gaje shi kuma za ta yi mashi takaba. Saki ɗaya, saki biyu, nan na tsaya. An gane na tsaya ko? Sai ya zama saki uku ne, saki uku ne ya cika uku daidai. Kaga ai sai da wata alaƙa sannan magana ta kaba za ta shigo ko? To babu alaƙa, babu alaƙa zaujiya, alaƙa zaujiya. Ina ba ta jama'a, babu magana ta kaba, amma za ta ji wani ne daga ana cewa Ikirari. Fahimtum bidhalika? Yawwa, walakin sai dai aradat sunna, aradat sunna, sunna ta so a sunnance, sunna ta buƙaci lallai kai ya sakin a cikin rashin lafiya, amma tun da ya auka, to har yanzu akwai haƙƙin ta a tare da shi. In ya mutu a cikin wannan rashin lafiya, sai an ba ta gado. Yawwa. وقد ورد أن عبد الرحمن بن عوف قال، أي حديث يا cewa tabbas Abdurrahman dan Auf da ya saki matar da tashi, kana ya ce: ma tsallakatuha, ai ni ban saki wannan mata tau ba diraran, saboda in cutar da ita, in raba ta da gadon dukiyata, ba don haka na sake ta ba, ni ma ban san cewa zan mutu ba. Eh, ba dan in cutar da ita ba na sake ta. An gane? Wala dirara, ba ina kuma gudun ta gaji abin da nake da shi ba, ba gudun nake ta gaji abin da nake da shi ba. Bayan to mene? To yanzu jama'a, ƙarshen karatun nan kenan.
Yanzu me aka fahimta cikin gaban nan? Me aka fahimta? In dai duk bayanan da dai an gane su, me aka fahimta? Eh.
In mutum ya saki mace.
In mutum ya saki mace.
Saki uku.
Yana cikin rashin lafiya.
Rashin lafiya.
Eh, kuma saki uku.
Tana za ta gaje shi.
Eh.
Ana biyu.
In dai
Inda yana kwance misali ba
Yau a cikin rashin lafiya. Eh.
Kuma aka biyu shi kamar mugunta da ke na dama saboda ba a san baya son ta.
Yau saboda haka wannan sakin baya raba ta da dukiyar shi. To amma za ta yi mai ta kaba in ya mutu a cikin rashin lafiya. Yawwa. Eh?
In ya warke kawai kashe su.
In ya warke shi kenan. In ya warke shi kenan, ai magana mutuwa ake, saki cikin rashin lafiya da aka mutu.
Ya tafi.
Yawwa. Yawwa. Ai ana magana ne a cikin rashin lafiyar da an gane fi maradin ladhi mata fihi, rashin lafiyar da ya saki kuma sai Allah ya karɓi shi a cikin wannan rashin lafiyar shi ake magana kai. To bai raba ta da gadon shi ba, amma tun da saki uku ne babu maganar ta kawo, amma za a raba gado da ita. Amma in saki biyu ne ko saki ɗaya, abubuwa biyu ke tare da ita in ya mutu a cikin wannan rashin lafiya, da ni da gado da takaba. Allah ya samu dace. Eh.
Ga wata tambaya.
To.
Ya sake ta, sai ta ƙara wani aure. Kuma shi idan na ji wata fatawa, akwai masallaci da na je wata rana lokacin na hutu. Sai malami ya cewa mace za ta iya gadon maza biyu. Wannan mutum ya sake ta cikin rashin lafiya, sai ta yi wani aure. Sai wani aure kuma shi ma wanda ya sake ta da farko sai ya mutu. Cewa tana fa gidan wani, amma kuma ce za ta iya gado.
Bai warke ba tun da ya sake ta har ta cika yadda ta je ta yi aure, kuma yana nan cikin rashin lafiya.
Amma
Ko ai saki ya kai uku, sai ta yi gaje shi, sai ta gado shi, sai ta gado shi. Ga hukuncin Usman na Affan yayi, Usman na Affan yayi.
Na fahimta. Ai, abin da na fahimta yanzu, da yake rashin lafiya sai sai aka ɗau da lokaci mai tsayi.
Yana cikin Yana ciwon ne.
Bai mutu bai na ina nan ina rashin lafiya. Sai ta gama abin da sai ta yi wani aure. Yana nan yana ya yi saki amma yana rashin lafiya.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ya shekara 7 yana rashin lafiya. Ta je ta yi aure har ta hayayyafa.
Still that
A waye sai hana ta? Waye sai hana ta? Ga ne Abdul Usman bin Affan ga abin da ya ce, kuma sahabin mu in bai ji ba daga inda tushen abu, ai ba zai faɗi. To wannan shine magana. Sai ni gaba. Wa kanat al hanaf, yan mazhaba Hanafiya suka ce idza tallaqa al marid imra'atahu talaqan ba'inan famata min hadha al marad warathathu, wa in mata ba'da inqida'i al-iddati fala miratha laha. In ji yan mazhaba Hanafiya. Jama'a mun jiya? To bari mu ji ta ce. Yan mazhaba Hanafiya suka ce idza talaqa al-marid, idan mara lafiya ya saki imra'atahu matar shi talaqan, saki wanda yake ba'inan, saki ba'i. Jama'a san saki ba'ini wanda ake magana a nan gurin? Saki ba'ini kala biyu ne. Saki ba'ini kala biyu ne. Akwai ba'inun raja'iyyun, akwai ba'inun far'iyyun. Ko ba'ini raja'i, wanne ne ba'ini raja'i? Sakin da bai kai uku ba. Yawwa, yawwa, ka ga bayani.
Sakin da bai kai uku ba kuma ta gama idda, ya zama saki ba'i, ya zama saki ba'i. Amma yana iya koma ya ce yana son ya aure ta, amma sai ya biya sadaki, ya sake ɗaura aure, ya zama saki ba'i. To wanne ne ba'ini farqi? Hatta ta yi a zaujen gaira shi ne ba'ini farqi. Yawwa, saki uku, ya sake ta ciki ciko saki uku, shikenan an gama, ba sake aure sai ta auri wani. An gane ko? To a nan ya saki matar tashi talakan ba'ina, saki ba'ini wanda saki ne mukammilan lissalati. An gane? Fa mata min hadha al, kuma sai ya mutu a cikin wannan rashin lafiyar da ya wannan saki, saki guda uku, saki ciko na uku. Yan mazhaba Hannafiya suka ce wa za ta yi gadon shi, ita wannan mata za ta gaje shi ko min shi. Wa in mata ba'alan qira'il iddati, amma in ya mutu bayan idda ta ƙare, ta gama iddata, sai suka ce fala mira sadaka, ba za a ba ta gado ba tunda ta gama iddata. Wannan ba mazhaba Hanafiya ke magana. Yawwa, yan mazhaba Hanafiya. Jama'a mun gane? Wa yutlaqu ala hadha talaq talaqul farri, ana kiran wannan saki da suna sakin gujewa, sakin nisantarwa. Farri, alfiraru, ma ma'ana firaru? Eh, yawwa. To sakin gujewa, yana guje ma kar ta gaji komi gare shi, ana kiran shi da suna haka. An gane? Kun ji, wato shi ɗan adam, musamman mutum da kake gani, idan yana son ya ji sauƙi, yana kan wannan hanya sai ya koma, sai ya ratse, sai ya koma wancan ɓangare, sai ya fake da can ɓangaren, sai ai ga hukunci, ai ga abu kaza, ga abu kaza. In ta yaji kuma ta yi dumi, sai ya kauto, sai ya dawo. Kamar yadda yanzu Najeriya ta yi zami, in aka yi mutum haihuwa sai ya ce ai ni ɗan izala ne. Amma inda haje haje ake, to zai tara mutane a yanke yanke, a kaɗe kaɗe da bushe bushe da wake wake duka, ko ba haka ba? Za ka ɗan adam ne son sauƙi gare shi. To abin da a hukunci mazhaba Hannafiya kaɗai suka tafi ga cewa in har ta riga ta cika idda, to ba za ta gaje shi ba. Amma sauran mazhabobi, jumhur, sun tafi ga cewa lallai za ta gaje shi, matuƙar dai wannan rashin lafiya ce ya mutu a cikinta bai warke ba, to sai ta gaje shi, ko da ko ta yi aure. Shikenan, in ta riga shi mutuwa shikenan. Eh, a ba zai gaje ta ba, ba zai gaje ta ba. Ai cuta ai wurin shi take, ba wurin ta ba. Eh. Ya sake ta da safe, lafiya ne ya sake ta. To ana magana ne akan saki cikin rashin lafiya. Yau ma in lafiya da ake saki wannan ai ba magana shi ba, shi ake magana ba. Saki cikin rashin lafiya shi ake magana. Yawwa, jama'a mun gane gabobin nan. Kar ka ga wani ya je ya fake da waccan mazhaba ka ce dan me ga yan mazhaba yan Hanafiya, ka ji abin da suka ce. Amma jumhuru abin da suka tai kan shi shine in dai saki ba'ini ne kuma a cikin rashin lafiya aka yi shi, sai ta gaje ka ko matsiyarka ta gaje ka. Na eh, ka dai yi sakin cikin rashin lafiya ko?
Yana rashin lafiya.
Sai ita matar ta matsa.
Ta matsa sai ya sake ta, kuma dai a cikin rashin lafiyar ne ko? Ai mace ba ta hukunta kanta, sai dai a hukunta ta. Ai ƙarƙashin shi take. Yawwa, ko wani matsawar da ta yi, duk bala'in da ta yi a cikin dai rashin lafiyar da ya sake ta, ko ita ta ɗauki alƙalami ta rubuta takarda ta ce ka sake ni? Ba ita ba. Saboda haka sakin da yana wurin shi, in ya saki to shi dai ne. Yawwa, ba wani gefe, ba wani lungun kwana da za a shige. Yawwa, sai dai an miƙe. Wannan hukuncin bai da kwana. Na mu je gaba ko? Sai ni gaba. To mun gama wannan, mun gama talaqul marada, sakin marasa lafiya, mun gama shi. Sai hadanatu tifli. Hadanatu tifli, shayarwar jariri, shayar da jariri haƙƙin wane ne jama'a? Shayar da jariri haƙƙin waye? To bari a bakar zama za mu. Idza kullikat almar'atu fa hiya ahaqqu bi tifliha min abihi ma lam tatazawwaj. Idza kullikat almar'atu, dan ka fahimci cewa mace ba ita take mallakar saki ba, sai aka kawo bina al-majhul. Idza kullikat almar'atu, idan aka saki mace, kaga ba ita ke sakin ba. Yawwa, idan har aka saki mace, fahiya a haqqu bi tifliha, ita ta fi cancanta ta tafi da yaronta. Kada zafin zuciya ya ɗauke ka, ka sake ta, ka ce ban jariri na, ban ɗana, sai alƙali ya kulle ka, ga suna kallon, wallahi sai ɗaure ka. Eh, a to gaskiya ne, in ka saki mace duk zafin zuciyarka, to ka bata da ɗanka, in ba kisan kai kake so kai bata da ɗanka ta tafi. Dole ne kuma ka ciyar da ɗan, ka shayar da ɗan, ita ma ta ci arzikin ɗan, dole ne. Yawwa, alaikum salam. In ta yi fushin zuciya ta ci ɗan, sai alƙali ya hukunta ta. Ita ma ai hukuncin ba nata ba ne, ba nashi ba ne, na wane ne? To dole ne ta ɗauki hukuncin Allah, kamar inda Allah yake cewa in kun saki matanku ku bar su, wala tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna. Kaji dokar ta hau mutum biyu, da shi da ita. In ka saki matarka, kada ka hidda ta daga ɗakinta, ita ma kan hushin zuciya ja ta ta hita daga ɗakinta. Kaga doka ce wadda ta hau mutane biyu, da miji da mata duka. To kowai hushin zuciya ya ce bari ma dai, ai ba gidan ubana ba ne. Ka san mata na da wannan ko? Kayan mata ban ɗakin sai ta faffata ɗakin, sai ta faffata ɗakin. In akwai wani ƙaton dutse, ta ɗauki ƙaton dutse ta jefa shi bisa daɓe. Ai siminti ne aka ko, ta jefa duk siminti ya ragargaje ya lalace. Wannan ma shegen gida, wannan watsatshen gida, ba na fatan in mutu cikin wannan minahikin gida. Ran nan gidanka duk duniya ba mai nune shi, ba mai nune shi. Don haka in ta yi wushin zuciya ta yi ta taɓa gidan, ta saba ma Allah, sai Allah ya hukunta ta. Da alƙalan nan suna jin tsoron Allah, da alƙalai suna tsoron Allah, suna yi don Allah, suna tsayawa ga abin da Allah ya ce, wallahi kawo ta za a yi a bulale ta a yi mata hukunci. Haka nan shi ma mai gida in ya kuskura ya ce ta gidan ubanki ba son gani. Ai Allah ta illa an ya tina bi fahishatin mubayyina, sai in ta zo da abun ƙi a fili ƙarara, tana zagan maka uwa, me amfani da gidan? Har da bulala zaka haɗa ta taɓa gidan, ko ba haka ba? Ko tana zuwa da wasu ƙarti ta ce ai classmate ɗina ne, classmate A'a, ba magana class ɗin ba ta ko ƙaninta ba zai zo ɗakin ba, ba zai zo gidan ba. Ƙaninta ta dai idda ta gama ta bar gidan. Allah ya samu gane. To shine nan aka ce idza kullikat mar'atu, idan miji ya saki matar shi, fa hiya ahaqqu bi tifliha, ita ta fi cancantar a bata ɗanta ta tahi da kayanta, min abihi, bisa ga uban shi, bisa ga uban shi. Ta yi cancanta a bata ɗanta ta tahi da kayanta, ci gaba da shayar da shi. Malam ta tazawwaja, duk girman da ɗan yayi, duk girman da dai, matuƙar ba ta yi aure ba. Ya ku kalla ba, matuƙar ba ta yi aure ba, ila ɗan ya kai shekara 7, amma ta yi aure ko ba ta yi ba? Ɗan shekara 7 ai yaro ne ya yanzu ko? Yawwa. Yana hannun uwa ta yi. In ka ce sai an baka shi, to zai wuce ko wajen alƙali, alƙali zai raba gardama, kuma alƙali ba zai baka ɗan ba. Kawai wata maslaha ce ake yi idan an zauna tsakanin mai aure da ainihin uwayen ɗiya, aka zauna aka yi ɗan wani yan yarjejeniya cewa ba damuwa, kawai maslaha ce neman a zauna lafiya don ganin girman juna, shi ne kawai zai sanya ɗan ya ɗan yi shekara 7 haka, sai a baka shi a ce a kai shi da uban shi ya sa shi makaranta. Kawai neman maslaha ne. Amma in ba dan maslaha ba, ita shari'a ta tabbatar ma uwa ta ci gaba da kula da ɗanta. Wai karka ce to ai ba ta da abin da za ta ci da shi, kai za ka kawo abin da za ta ci da shi, kai za ka nemi ka kawo mata. Ka ce to ai shi kadai ne, don haka ita tana cinyewa. A dole ne ta ci, ba ɗanta ba ne? Ai ɗanta ne, ai albarkacin ɗan ne za ta ci daga wurinka. In ka kai mugu ne, to kaga ba za ka bata komai ba, komai ba za ka bata, sai dai uwarta da ubanta su yi wahala da ita, su ba ta tuwo, su ba ta fura, su ba ta abin kwalliya, su ba ta kayan sawa, duk kaiwa da ƴaƴan nata gaba ɗaya. Eh, shi ne yawa. To duk zalunci, duk zalunci. Amma in dai akwai hali, in dai kana da shi, to kai za ka kawo mata abinci da abin da za ta kula da yaron nan duka, kai za ka kawo shi. To malam ta zawwata, matuƙar ba ta yi aure ba. Fa idza tazawwajat, in har ta tafi za ta yi aure, fa walidu tifli, fa walidu tifli ahaqqu, baban wannan yaron sai zo ya ɗauki kayan shi kuma. In dai za ta yi aure, to sai zo ta yi auren, sai a ce to ga yaron ka, ɗiyar mu za ta je ta yi aure. Sai zo ya ɗauki ɗan shi, ko da ɗan shekara 7 ne, ya ɗauki kayan shi, ba damuwa. Amma matuƙar tana nan ba ta samu mijin da za ta aura ba, to a barta da 'ya'yanta tana kallon kayanta, kuma kana kawo abinci. Ta samu wani ATM kenan ko? Ba laifi. Ba laifi ta samu ATM ɗin. Ƙwarai. Fa an Abdullahi bin Amr, hadisi daga Abdullahi dan Amr, anna imra'atan, lalle wata mata, qalat, ta ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna bani hadha, kaga wannan dan nau, kana batni lahu, ciki na shi ya zama wurin zaman shi, ya zama wi'a'an, abin sha, wato abin da ake ɗauka wani abu a zuba kuma bai zubewa. To ciki na ya zama mazaunin shi. Jama'a gane? Wa sadayi, nono na, lahu siqa'un, ya zama shine abin shan shi. Wannan yaro da ka gani, wa take gaya wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hijri, hujri, ɗaki na, lahu hawa, duk inda ya je ya dawo ɗaki na yake zama, yake dawo. Amma ka sani ya manzon Allah, wa inna abahu tallaqani, ai baban shi ya sake ni. Duk bai ga waɗannan abubuwan guda uku ba, ya sake ni. Maza a riƙa yin haƙuri da mata.
Na rantse da Allah, idan baka haƙuri da mace, to baka iya zama da kowace mace. Ban ce ba ta kirki ba, amma ita ma ta kirki tana da ta tsayar. Ban ce ba ta ƙwarai ba, akwai ta ƙwarai, amma kowace tana da illarta da gare ta. Kowace mace tana da nata yan matsaloli. Sai ka ɗauki haƙuri da mata. In ba haƙuri da mata, ba za a iya zama da su har abada. Matasa, kun ji, a tun kayan mai aure, wallahi mace sai an yi haƙuri da ita, musamman mutum ya haɗa mata biyu ko uku ko huɗu. Dan kana da guda ɗaya tal, ai baka san matsala ba. Ba abin da ka san cikin matsaloli. Dan kana da mata ɗaya tal, ba abin da ka san. Malam Abdullahi, ya akwai gyara cikin magana ta? Yawwa. Dan mutum na da mata guda ɗaya tal, wallahi bai san komai ba. Dan akwai mai gardanta ya gardanta ce ba haka ba. A malam, me ka sani malam? Ai ba abin da ka sani. Wallahi in kana da mace biyu, in ka shiga wancan ɗakin yau da daddare aka ji kana ƙyalƙyata dariya saboda irin action ɗin matai yana baka sha'awa, tana maganganu waɗanda suke na ban dariya. Wallahi in gobe ka dawo wannan ɗaki sai ka yi dariya. In baka yi ba, to za ka sha bala'i. Dariya ko wanda ba dariya abinci ce, to amma a wajen mata laifi ce, abinci ne a wajen mata. Dariya a ɗakin kishiya to ya fi abinci daɗi a wajen mata. Saboda haka a shirya, a shirya. To balle a ce ka kasa haƙuri da ita, ɗan abu kaɗan ka ce za ka yi saki, ka samu matsala. Kar ku manta fa, akwai da a Najeriya akwai ƙabilun da ba sa ba Hausawa aure saboda ni, saboda yawan saki. Akwai ƙabilun da suka ka gani, ɗan abu kaɗan sai ka ce ke ni wani gaji da iskancin nan nasu ne. Kaga ba haka ake yi.
Karatun Juma'a an ce mana wani gishiri ne ta mata ba ta samu.
To ka gani, ka gani, dole ne sai an samu matsala, dole ne. To ka daure da wannan matsalai, ka ci maganin zaman da ita haka nan. Tun kafin kai auren, ka sa a zuciyarka zan jawo maka kaina matsala. Sa a zuciyarka ka zan jawo maka kaina matsala kawai. Ai ta zama haka har lokacin da Allah ya raba. In Allah ya raba shi kenan, an huta. Allah ya sa mu gane. Bari mu kai ƙarshe. فعن عبد الله بن عمرو أن امرأة قالت: يا رسول الله، إن ابني هذا كان بطني له وعاء، وثدي له سقاء، وحجري له هواء، وإن أباه طلقني. Baban shi fa ya sake ni ya manzo Allah. Wa arada an yantazi'ahu minni. Ba matar da za a saki tana da ɗan yaro ƙarami tare da ita, ko ɗan yarinya ƙarami tare da ita, kuma uban ya ce zai anshi yarinyar nan, a ce ba ta yi kuka ba, wallahi tana da wahala a same ta. Sai ta yi kuka na sati guda, sai ta daɗe ba ta wannan abu bai ta zuciyarta ba. An san yaron kawai da aka yi, kuma an anshe shi, eh, za a je a kirkanta shi, za a yi mashi duk abin da yake buƙata, amma wannan yana bata ma mata rai, yana cin zuciyarta ƙwarai da gaske. To kuma yana nufin an yanta zai a minni, ya karɓe yaron daga gare ni. Ƙara ma take kai mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙara ce. Jama'a mun jiya. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت أحق به ما لم تنكحي. Kun ji hukunci ko? Daga annabi. Manzon Allah ya ce mata, ai wannan yaron da kike riƙe da shi yayi kaɗan ya anshe shi wurin ki, domin ke kika yi cancanta da ki riƙe wannan yaron matuƙar baki aure ba, to yana nan tare da ke. Jama'a mun jiya. Don kaga ba sauran raɗe-raɗe ko tambaya akan wannan. In kai wauta ka saki matarka, Tana tare da ɗan yaronta, to bin ta ba zai gidansu can zai je kuma ya ci gaba da zama tare da ita. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya ba mu ikon yin haƙuri da duk abin da matan mu za su yi mana na cutarwa, kuma Allah ya ba mu lada ciki, kuma Allah ya ba su ikon bari inda muke wani kai na.
Mace da ba ta da kulawa da yara.
Eh?
Mace da ba ta da kulawa da yara.
Ba ta kulawa da yara. Eh to.
Kawai haka ne.
Ba ta kulawa da idan akwai illa, illa mai cutarwa, an gane, to shi zai sanya a sha. Amma komin cutarwa idan yaro yana shan mama a yayi shi ba, komin cutarwa ba za a sha ba, dan dai ba za su je su je wanda shi ruwa ba. Eh, ba ta da hankali, sai idan ba ta da hankali, in mace ba ta da hankali. Jama'a, kun taɓa ganin mace mahaukaciya, matar take mahaukaciya ta wurga da ɗanta? Mace mahaukaciya ba ta wurga da ɗanta. Ina, ai duk haukan mace tana son ɗanta, ba ta wurga da shi. Kamar ga ɗan ka ce za ka kalli ɗan ka ga yadda za ku ƙari ita. Eh, haka nan zai rayu, haka nan Allah ke da rayuwar shi, haka nan zai rayu. Ai da yawa waɗanda sun rayu a hannun uwayensu mata waɗanda ba su da hankali, haka nan kuma mata ta renon ɗanta har Allah ya raya shi. Wallahi mu kula da uwayen, mu kula da uwayen mu jama'a. Akwai aiki ƙwarai da gaske, sun wahala da mu matuƙar gaskiya. Ba abin da za mu yi mu biya su, babu shi a duniya. Duk abin da kai mu mamanka ba ka biya ta wallahi. Na ji wani bawan Allah na ta addu'a, ya Allah, Allah ka sanya in yi kuɗi, in yi arziki, uwata tana da rayuwa.